Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu labarin Hajiya Umma ta rasu a asibiti a Cairo. Kafin ma ya baro, ai jama'a da yawa sun gama lokacin da suka tafi umra tare da shi da ita. Kuma na tabbatar cewa an yi rabuwa mai albarka kuma ya samu albarkar iyaye da sauransu. Amma kuma ba daɗi a ce yau mahaifinka ya rasu kuma kai kuma kana tsare. Idan baka manta ba, haka shi ma marigayi Buhari shi ma abun ya same shi a lokacin da yake tsare, shi ma ya rasa mahaifin shi. To ba abu ne mai daɗi ba, amma kuma tunda haka Allah ya nufa, mun ɗauka muƙaddari ne daga wajen Ubangiji.
Jama'a barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Hafsat Baba, tsohuwar kwamishiniya a gwamnatin Malam Nasiru El-Rufa'i a jihar Kaduna kuma ta kusa da iyalansa. Hajiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai, alhamdulillah.
To ga labari yana ta kai da kawowa a shafukan sada zumunta, me kuka sani ne dangane da labarin rasuwar mahaifiyar Malam Nasiru El-Rufa'i?
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, mun samu labarin Hajiya Umma ta rasu a asibiti a Cairo.
A ƙasar Masar kenan.
Eh, a ƙasar Masar. Dama ta jima a can tun lokacin da shi mai girma tsohon gwamna Malam Nasir El-Rufa'i yake can. Dama suna tare. Kafin shi ya sake dawowa ya bata a can.
A yaushe ne rasuwar ta faru?
To ɗazun nan dai yanda na samu labari da aka gaya min daga iyalan cewa ta rasu yau ɗin nan Juma'a.
Kamar ana da labarin adadin 'ya'ya shekarunta tukunna?
To ka san kaman inta abin ɗin yanda malam ya rubuta lokacin da aka tsare shi ɗin ya cika wannan fom ɗin da aka bashi. Na gani cewa ya ce shekarar ta 96.
Eh, to 'ya'yanta kuma fa?
To gaskiya akwai waɗanda na sani wanda su yayu malam ne, kuma akwai ƙannen shi. Sannan kuma akwai babban wanshi wanda yake can Cairo tare da ita, Alhaji Bashir El-Rufai. So na ɗan san wa'insu daga cikinsu da kuma jikokinta.
To izuwa yanzu an samu bayani akan yadda za a yi jana'izar?
To gaskiya ba a samu bayani ba tunda abun ya faru ne yanzu ba tare da daɗewa ba. So ba mu sani ba ko za a yi jana'izanta a can ne ko kuma za a dawo da ita Najeriya. Sai yanda dai tunda shi babban ɗanta shi Malam Bashir El-Rufai yana can. Insha Allahu in suka zauna a matsayinsu na iyaye da kuma 'yan uwa da 'ya'yanta suka ɗauki wannan shawara, to bayan shawarar sai ila za su dawo da ita nan ko kuma su ce za su yi jana'izanta a can. To ya danganci abin da su family suka amince da shi.
Kasancewa wannan rasuwa ta faru ne daidai lokacin da shi tsohon gwamna na Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i ɗin ke tsare, kin magana da iyalansa, kamar wanne hali suke ciki a daidai irin wannan lokaci kuma ga wannan labari?
To ka san duk dai wanda abu ya samu irin wannan, mu a matsayinmu na musulmi za mu ɗauka ce haka Allah ya ƙaddara. Kuma amma mu abun da za mu lura da shi shine ka gani kafin ma ya baro, ai jama'a da yawa sun gama lokacin da suka tafi umra tare da shi da ita. Kuma na tabbatar cewa an yi rabuwa mai albarka kuma ya samu albarkar iyaye da sauransu. Amma kuma ba daɗi a ce yau mahaifinka ya rasu kuma kai kuma kana tsare. Idan baka manta ba, haka shi ma marigayi Buhari shi ma abun ya same shi a lokacin da yake tsare, shi ma ya rasa mahaifin shi. To ba abu ne mai daɗi ba, amma kuma tunda haka Allah ya nufa, mun ɗauka muƙaddari ne daga wajen Ubangiji. Sai dai ce Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, shi kuma Allah Ubangiji da dukkan mu gabaki ɗaya da 'ya'yanta da dangi, Allah ya ƙara musu haƙuri.
Ko kun samu tabbacin cewa shi El-Rufa'i ya samu labarin rasuwar mahaifiyar tasa a yayin da yake tsare?
To gaskiya wannan kan ban sani ba, amma dai komin daɗin daɗewa ai ka gani dole ne za a gaya mishi saboda ka ga mutuwa ba a iya ɓoye ta. So saboda haka tunda kuma kaga yana tare da iyalan shi wanda suke zuwa suna ganin shi ko kuma lauyoyin shi, kila akwai wanda zai a gaya mishi a ce to ga abin da ya faru. Saboda ai kaga mutuwa ba a ɓoye ta. To ba mu sani ba ko za a gaya mishi ko kuma za a gaya mishi ba, tunda kaga ran Talata in Allah ya kai mu ran nan ne kuma za a sake shiga kotu a yi maganan belin shi.
To a ƙarshe kamar wane saƙo kike da shi na ta'aziyya ga shi El-Rufa'in da sauran iyalan El-Rufa'i?
To ina son yi amfani da wannan dama da ka bani in miƙa ta'aziyya a madadin duk wanda muke tare da shi Malam Nasir El-Rufa'i, maza da mata, yara da manya. Allah ya ji ƙan Hajiya Umma, Allah ya gafarta mata, Allah ya ni'imta mata, Allah ya rahama mata, kuma Allah ya ba 'yan uwa da dangi da 'ya'yanta da jikoki da tattaɓa kunnenta da duk kuma wanda suke tare da iyalansu.
Allah Ubangiji ya ƙara haƙuri, kuma Allah ya bamu dangana irin ta musulunci, ita kuma Allah ya mata rahama, ya mata sakaya da gidan aljanna. Amin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.